Dalilin da ya sa muka bar wannan jam'iyya ta ADC muka dawo NDC yana da alaƙa da ko kamanni da abin da isa na bar NNPP muka koma ADC. A yayin da muka shiga, musamman ita gwamnati, ko in ce APC, suka ga inda jama'a suka shigo cikin jam'iyyar ADC, saboda watakila irin ganin yadda muka zo muka haɗu da tunanin cewar wannan za ta zama wa gwamnati barazana. Bayan an ga ana cikin yin wannan kuma, sai muka samu labarin shi kansa ministan shari'a da kansa ya tafi cikin kotu, High Court, ana magana yadda za a soke rijista ita wannan jam'iyya ta ADC. Ana cikin wannan sai kuma ta kotu ita kuma duk abin da muka yi na tarurruka na wards, na local government, na state congresses, duk aka rushe. A ƙarshe har aka haɗa ma da ita kanta convention wanda muka haɗu muka. To gaskiya wannan abubuwa da muka gani ya shiga mana yanayi na damuwa, wanda muka yi tunanin mu shiga ita jam'iyyar NDC, wacce ita ba ta da wani fituna na harkokin ƙare-ƙare ko rigingimu.
Kama akwai masu cewa ita kanta wannan NDC yadda aka mata rajistar kamar akwai sauran gyara, wani ma na cewa zai tafi kotun ita ma ko?
To ai duk rashin ganewa ne. Ita wannan jam'iyya wanda suka nemi a yi mata rijista sun je INEC, ba a yi musu rijista ba saboda alamarta, suna ganin ta yi alama da wata alama ta wata jam'iyya. Ba suka kai ƙara kotu kamar inda doka ta tanada, aka duba aka gani, aka tabbatar cewar magana da INEC ta faɗa ba haka ba ne, aka yanke hukunci a je a ba ta rijista. Kuma bisa gaban dokar ƙasa, ita kanta INEC ta yadda cewar wannan abu da ta yi, wannan abu da kotu ta yi haka ne, kuma suka rubuta suka yi duk abin da ya kamata a yi da cewar ba za su ɗaga ƙara ba.
Bayan kotu akwai matakai da yawa da ake gani kamar ana iya ɗauka domin a tabbatar da cewa 'yan adawa su taka rawar gaban hantsi ba. In har kotu za ta kore ku daga ADC ta kai ku NDC, an yi kun shirya faɗa da Tinubu?
To ai abin ba na faɗa ba ne, abu ne wanda yake na bin ƙa'idoji, na bin doka da oda, na yin magana da jama'a bisa ga halin da suke ciki lokacin zaɓe, su fito maza da mata, matasa da manya, da duk wanda ya dace a zo a taimaka wa tsari na kawo canji a wannan ƙasa.
Akwai masu zargin cewar ku raba kan 'yan adawa ne domin biyan buƙatar kanku ba don makomar talaka ba. Me za ka ce musu?
Ito haka dai suke faɗa, kuma dama za a sa ran za su faɗa, amma dai shi mai hankali in ya ga ɗakin ya tsage zai faɗo, ai ya zama wajibi mutum ɗauki matakin da ya kamata.
An amince wannan jam'iyya za ta mai da takarar ta zuwa kudancin Najeriya?
To, wannan muhawara tana nan a cikin jam'iyyar NDC na ko a bar shugabanci a arewa ko a mayar da shi kudu. Kuma na tabbata nan da ɗan kwanaki kaɗan za a warware na yadda yake za mu san abin da ya dace.
Kuma shirye kake kai aiki da Obi ko a wani irin matsayi?
Wannan jam'iyya ita ce za ta yanke hukunci, amma dai abin da na sani shine wannan ƙasa tamu Allah ya zo ya haɗa mu guri ɗaya, wanda Allah shine kowa sanin dalilin da ya sa wannan tsari ya kasance a wannan ƙasa tamu. Saboda haka ni ɗan jam'iyya ne kuma mai son bin tsari na jam'iyya ne, domin ta wannan hanya ne kaɗai za a samu tsari. Sai dai a nan na so in kira ga dukkanin al'ummar da muke da su a wannan ɓangare na arewa da ma Najeriya gabaki ɗaya, da Allah mutane su yi hattara, su.
Yi abubuwa wanda yake zai taimaka mana mu da Allah ya sa muke cikin wannan harka, musamman mu da muke siyasa a wannan matsayi na ƙasa gabaki ɗaya.
Kana ɗaya cikin wanda suka taka rawa a shekara ta 2013 zuwa 14, lokacin da jam'iyyu guda biyar kuka haɗu kuka kori PDP. A yau kuna ji kuna iya karɓar mulki ba tare da haɗakan nan ta adawa ba, kowa na yin gaban kansa?
To ai ba yin gaban kai ba ne, abu ne wanda yake ya zama wajibi a yi saboda inda aka samu kai. Kuma cikin yarda Allah za mu ci gaba da tattaunawa a tsakaninmu duka wanda muke a ɓangaren adawa, mu daɗa samun waɗansu tsare-tsare wanda za mu haɗa kai, wanda za mu yi aiki domin tabbatar da kawo canjin da al'umma suke so, canji na alheri a wannan ƙasa.